Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Ina jin ki, Hajiya.
Yawwa, tun da na kira ka yanzu ka tako kafar ka ka zo. Ka ga maganan nan? Kar fa mu rinka ɗaukar ta wasa wasa.
Wace matsala ce?
Matsalar Usman mana da ƙanwarsa. Akan wannan abun nata da ya karɓa, ya je ina ne ake ce mashi.
Magana wai ATM ɗin nan ce har yanzu?
Har yanzu. Masu kuɗi nan gidan suka fara yo min layi ana zuwa guri na kawo ƙara.
Laifinta ne. Ita laifinta ne. Saboda ta zo ta kamo maganar nan ficewa ne ta zo ta same ni za a gama komai. Ta kamo ƙididdigar duk abin da ake nema sai a biya a biya. Amma yarinyar nan har yanzu ban sa ta ido na ba.
Ni dai dan Allah dan Allah ka shiga cikin maganar nan, dan Allah ka kashe mana wannan wutar.
To ai matsalar.
Kaga mijin mai kuɗin nan.
Eh.
Ya fara digin cewa zai sa a kashe mu Usman. Ni kuma wallahi duk abin da zai taɓa lafiyar Usman raina baya buƙata.
To akan kuɗi ma sai a kashe mutum? Kuɗin da ba su kai sun kawo waja akan su sai a kashe mutum? Haka ake yi?
Haba Alhaji. Kuɗi ya suke sawa ake kashe mutum kuwa. Kai in waɗannan kuɗin ba masu yawa ba ne a gurinka, su masu shi kuɗi ne masu yawa. Kaga suna yi wa mai dashin nan tana yi wa Usman barazana da 'yan daba, za ta haɗa su da 'yan daba. Kaga na ɗauki ƙafata na je na kai kashedi. Amma na ga abin ba na wasa ba ne.
Me kai ki tashi ki je gidan wata wai akan wasu 'yan canji?
Haba Alhaji. Yayan canji mace da kuɗinta.
A'a. To yanzu da ke je kin ga ai ta miki rashin kunya, kuma baki ji daɗi ba. Ko ni ma yanzu ban ji daɗi ba.
Ni dai dan Allah dan Annabi so nake ka sa baki a cikin maganar nan, dan Allah a kashe wutan nan.
To.
Ba na so in gani an taɓa min lafiyar Usman. Dan Allah.
Ki kwantar da hankalinki. Tunda kika saka baki a maganar nan ai an gama ta. An gama ta. Kawai yanzu mai ƙoƙari mu haɗa kansu mu san yawan kuɗin a ba su kuɗin su. Shine kawai mai sauƙi.
Ita ƙanwar Usman ka ba ta kuɗin mana, ta san waɗanda za ta rarraba wa kuɗi ta biya su.
To sai a yabi kuɗi kawai a bata? Ba a san ko nawa ba ne? Ai sai an san ko nawa ne Hajiya. Kwantar da hankalinki, ba komai. Ba komai, za a biya insha Allah. Za a gama da wannan magana, an wuce ta.
To na gode.
Eh, amin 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 amin.
Allah Ubangiji ya saka ma.
Amin amin.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Na gode, na gode sosai. Saboda ni wallahi tallahi in aka taɓa lafiyar Usman, wallahi lafiya ta aka taɓa Alhaji.
Kin gani na hana ki sai da gidan nan har yanzu. Har yanzu kina sai da gidan nan, dan Allah ki daina sai da gidan nan. Dan me zaki riƙe wani?
Ya zan tsuguna hannuna rabbana. Haba, yanzu ma tashi ne zan kulla maka, in zuba maka ka tafi wa da yara su.
Allah sa in na tafi da ita kake ƙara kulla wata.
A'a.
Ni dai bana buƙata ma. A ba da ita sadaka kawai.
Sadaka.
Eh.
Yanzu idan aka ce maka kullum ina cewa ba ni naira 10, ba ni naira 20.
Me zaki da wata naira 10? Haba haba haba.
Tsaya.
Zan taya ki.
A'a, yawwa to.
To ta isa.
A'a, ƙara ma su mana, haba. Ƙara musu, to je ka.
To sun gode.
To ni ma na gode, Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Allah ya ma albarka.
Amin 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 amin.
Tunda za ka kashe mun wannan wuta da ta taso mun, Allah na gode maka. Haba. Komai dai Usman, komai dai Usman. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ka raya mun Usman ɗin nan. Alhaji.
Na'am.
Ga masu kuɗin dashi sun zo.
To, ku me ake ciki?
Ranar da na je gidanta ta yi min rashin kunya, yau da yake ta ji magana kuɗi.
Wannan ce ta miki rashin kunya?
A gidanta kuwa da na je na kai ƙara Usman.
Ke baki san darajar tsofaffi ba?
A'a baba.
Har zaki kike zaki zage zaki zage.
Haba kaka. Abin nan ya riga fa ya wuce. Na fa baki haƙuri fa. Duk laifin da mutum ya yi maka ya ce ka yi haƙuri, ai sai ka haƙura a daina makananin maganganu ana tashi na tashina.
A'a haba.
Koya mata hankali.
A'a.
Dadi mata aure ce fa.
Mata aure.
To kin ji ko?
Au. Saboda ni ba ni da aure ko? Baki ga abin da aka yi min baki na. Eh lallai, to ki ƙara yi min rashin kunya.
Kaka san da fata miki rashin mutuncin nan bana nan. Ki san da sai dai ko me za a yi sai dai a yi da ni inda akan ki ne.
Ke? Me kike kikifta mata ido ke kuma?
A'a, ni ban ce komai ba, gani ne abin da ya faru ai ya riga ya faru, kawai a yi haƙuri kawai. Tun daga abin da ya kawo.
Wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Eh magana ta wuce mana tunda mijinki yana nan yana haƙon ya haɗa Usman da 'yan daba. Ya cuce ni.
Sai ka ce kuɗin nata wani abu ne. Wai za a je a tura Usman a kashe shi.
Kisa.
A wai Usman aka tafi za a kashe dama?
Mijinta ne, mijinta ya tura wa Usman 'yan daba.
A kin yi kuskure. Da kwana nuna miki cewa ni ma 'yar adakawa ce.
To bari ki jin gaya maki.
Kuɗin naki nawa ne duka?
Wallahi da a taɓa Usman gara ki faɗa rijiya, wataƙila an ihu za a fito da ke.
To yanzu abin da za a yi. Ke ki lissafa kuɗin su ki kawo mu. Ni kuma zan ɗau kuɗi in ba wa Hajiya. Daga yau ba ku ba ita in dai magana kuɗi ne. Ba ku ba ita.
Kenan.
Insha Allah daɗi, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
In kuna son magana kuɗin ku, ku zo wajen Hajiya. Zan ba ta kuɗin ku baki ɗaya, ta kowace ta zo ta ɗauka ta bata.
Kuɗin dai a gunta za mu karɓa.
Ta za ku Ba ruwan ku da ita.
To alhamdulillah. Eh hakan yayi.
Bakin rashin kunya ya ƙare ko?
Kar in ƙara jin an samu Usman za a kashe shi. Kar in ƙara jin an zagi mahaifiyata.
Ba kyauta da ƙananan Ya wuce Ya wuce.
Shikenan dai a gama magana Hajiya. Ta wuce ai magana. Ta wuce.
To a yafi juna ke yar uwa. Kin san yanayin kuɗi dama ya haɗa ɗa da mahaifi, ya haɗa yaya da ƙanwa, haka ne sai haƙuri.
Ku tashi ku je.
To shi
A yi gaba za a biya ku. To shi ke nan za a ƙara yi ba ta faru ta ƙara. Dan wannan za a kashe.
To ai
Ku bar ganin nan ma ina ƙaunar kayana.
Mai kunnen ƙashi.
San dan uwana ya cikin zuciyata.
Rabu da su da Allah, me za ki wahalar da kanki wajen raka su?
Raka waɗannan rashin kunyar da ta yi mun, wallahi ranar kamar ne kuka.
Ranar dan bana nan ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ga wacce ta ja miki nan.
Alhaji, Allah ya maka albarka.
Amin.
Ni yanzu wannan wuta da ka kashe, wallahi tallahi ka yi mun komai, ka biya ni.
Ba komai.
Wallahi da ka kashe wutan nan, ke kuma wallahi ki shiga hankalinki da shiga dashin mata.
Ba komai, na gaya miki.
Matan aure kina shiga dashin su. Na rantse da Allah wata rana sai kin ga kanki a kurkuku.
Ai ba ita take shiga ba, su suka shiga.
Wallahi kaka
Ita take har haɗa kuɗin ta ba su. Ita take wadda ke ake.
To ta shiga kenan. Ta shiga.
Shekara nawa ina yi shi ja mani.
Au tuntuni dama kina yi.
Wallahi asiri a rufe duk muke murfa kan masu asiri maƙotan unguwa dai na shigowa ni mai dan uwa. Isa na bala'i. Dadi Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Allah ya ƙara girma.
To, amin. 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 Hajiya, zan je.
To.
Ana jira na ka.
To a ga da mun da mutanen gidan dukan an koma.
Kwana biyu ba su zo ba.
Wallahi kwana biyu ai sun sun ma fi kwana biyu tsaya.
Ba sa kyautawa, ba sa kyautawa.
Barin baka gyaɗan nan ka kuma kai musu.
Haba Hajiya, ya Allah wata gida kuma.
A'a.
Ana maganar.
Gyaɗar taka ce ko tawa ce?
Ana maganar kasuwa.
Gyaɗa ta ce ba taka bace.
Na gode, a bata, a bata gyaɗan nan, a bata, a bata. Na gode, na gode.
To a gaishe mun da su.
To, na gode.
Kin ga Idan baki kiyaye ni ba, kin ga dan uwanki yana ƙoƙari, yanzu ni na sa baki. Alhaji ya shiga wannan magana ya kashe wannan wutar. Wallahi duk ranar da kika sake ɗauko wata magana, wallahi tallahi ni zan zuga shi ba zai shiga ba.
Kaka, wai da yake ta wannan abin akan Usman ba kya son ganin laifinsa, kin san 100,000 nawa kuɗin ne a cikin, kin san 100,000 nawa ya ci?
Au, ke kuɗin an nawa ne?
Ayya, duk biki ga Usman ba ne iko sai laifin ke gani. Ni da na rufa muku asiri nake zaune a ɗakin miji da akwai da babu haƙurar ci da samu fayar da mai in ci in babu in kwaki ne in sha duk in shiru.
Albishirinki.
Goro.
In kin ga dama ma kar ki zauna gidan mijin mana, dawo ga kin ga ɗaki nan sai in baki.
A'a, ni ba na fatan zarci, da izinin Allah in na shiga na shiga kenan.
To kar ki ƙara kawo min magana dan kin rufa mana asiri. Kika rufa wa kanki dai.
Wallahi kuma na rufa muku da na ɗauko magana a har da ku. Dole a ce jika ku ce ni.
To lallai.
Bari ɗan sami ƴan mara.
Ah, dakata dakata. A me haka? Jarin guda nawa ne?
Au.
Jarin guda nawa ne zaki ɗebi gyaɗa?
Kaka.
Na'am.
Yayya ta kai haka?
Ai ba ƙiyayya ba ce, gaskiya ne. Da kike ta dashinki shekara da shekaru nawa kika taɓa kawo min kika ce ga ki auno kwano ɗaya?
Amma kaka, na taɓa zuwa na ce ki tallafa min da manja kuma kuli wanda za mu da mijina.
Babu ko da.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ko ɗaya.
Bismillah Allah. Amma ke dai bar ai farin ciki zar zuciya.
Ai Mariya cewa dai ni ba zan iya zama ba. Wallahi sai na zo.
Kai.
Ashe haka aka yi.
Na ga rayuwa, na ga bala'i. Kin ga yadda na faɗa wasu asusuwa sai da suka tattaso mini.
To ai yanzu gashi nan komai ya wuce. Tunda Alhaji ya ce ya gama komai.
Alhaji ya gama komai.
Ƙara sutura Alhaji, ai ba abin da za a ce da shi wallahi.
Amin dan isar Annabi, Allah ya ƙara arziki da sutura.
Amin.
Ya ce to yanzu dai ne mai list. In kai wa kaka can gidan kaka zai je ya kai kuɗi. Ga kaka ba ta son laifin sanata tunda ba ke son laifin Usman, Allah yadda ke ma sai yayi miki tsiyar.
Yanzu da mutanen nan sun dame ki da zarya a gidan nan, mijin ke ji ya za kike ganin za a ƙare?
Au, san ba ɗaya masa 'yan sanda ba. Nan ba ɗaya masa 'yan sanda saboda Usman ƙaramin mai kaji ne, wa ina ganin 'yan sanda sai gudu. Ni ma sai isa ni gudu. Bai bari an kama shi ba. Wasu ya faɗa kwalbati.
Da ya tsaya ma.
Ai bai bari sun kama shi ba. Kuma in ga miki ina nan ina kwanta wai sai gashi ya duro min gida. Na ce an buga tawas da kayan haramun din ne? Wai i yanzu ki sa zo su kama ni. I wai wallahi sai ya ji kan gado na iban gayaɗi. Sai yanzu ya miki gayaɗi, na ce kwada kaga ta gayaɗi, na ce da kan gada ce da hannuna zan ɗiba. Sana da malbale maka a fuskarka. Na ce kuma in danna maka a bakinka.
Ai mu dai Alhaji ba abin da za mu ce da Alhaji sai dai Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Gaskiya Alhaji yana zumunci.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya Ai yau a farin ciki nake.
Bari in tashi in koma.
Wai
Ai ba ke kadai ba. Duk mai ƙaunar ki ma yau a farin ciki yake. Bari in koma.
Ai ki tafi mama? To Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, in mai gida ya a gaishe shi.
Nagode. To shikenan zai jin Allah da barin dan taka miki. Allah saka da alkhairi.
Duniya ta bi da kai, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi.
Mu huta gaba ɗayan mu.
Huta in rabu da 'yan bashin nan wallahi.
Wallahi na ji daɗin wannan abun saboda na san kina cikin damuwa kuma ni ma ina cikin damuwa, ina so mu zama fresh daga ni hake.
Ai yanzu dai an riga an wuce wurin. Tun da gashi yanzu ka ga mai gida sun kira ni, zan je yanzu in karɓa. Menene buƙatan maji haji sallah?
Sallah.
Ni dai ba buri na a bani kuɗin nan ba, in fita daga cikin wannan bala'in tashin hankalin.
Haka ne. Mu fita zaki ce.
Mafita kam.
Mu fita gaba ɗayan mu, baki fita ba.
Mu fita to gaba ɗaya mu mai gida.
Yawwa. Tashin hankalinki shine tashin hankalina.
Wallahi haka ne.
Dan haka Ubangiji Allah kai ki lafiya da ke lafiya.
To shikenan, amin. Haka zan lallaba in tafi tunda sun kira ni.
Masha Allah.
Bari in je kawai da wannan bala'i da nake ciki na bashi, in Allah ya yarda mai gida ni daga wannan karin dashin nan dai ta gidan yar uwa Usman ko wallahi na daina ta, saboda tunda aka fara dashin nan kullun cikin tashin hankali nake. Amma yanzu dai gashi dai ni buƙata ta ba su bani kuɗin ba, sun riga yanzu sun kira ni, ina zuwa in na ansa ni ba su wallahi.
Magana ki haka take, kuma sannan ki je Ubangiji Allah isa su ba da wannan kuɗi, hankalin mai kwanta daga ni har ke. Ubangiji Allah ya sa su baki ne miki addu'a.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Na manta ban gaya maka ba, daga nan fa zan biya gidan su Shamsiya in ɗauke ta mu tafi da ita, kar su zo su daɗa ƙullan wani sharrin su ce da na je gidan ga abin da na yi musu.
Wannan abin yayi, ki ɗauki wacce ku tafi tare.
Yawwa, to shikenan sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye hanya. Allah damun da ke lafiya.
Ikon Allah. Ai in gaya miki yar uwa, ina gida na ji Hajiya suna magana, ashe abin da wannan ɗan tijaran ya zo ya miki kenan.
Yaya Usman, ni da na je gidansa bayan ya yi aure, idan laɓa ni ce min yaron Abdulsamad Buwa ne, ba shi da komai in taimaka masa, wani ɗauki ATM na bashi, na ce mai dan Allah gashi nan idan zara abin da ya samu, izara idamun da katina. Da kuɗin mutane ina da shi, ai kawai ji nake ƙilan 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 ko ne nemi Usman sama da ƙasa na rasa.
Mutum ne kamar ba mutum ba, kamar aljani, anya ba canja shi aka yi ba kuwa?
Wai sai da masu dashi suka dinga sintirin zuwa gidana na gaya musu gaskiyar lamari, me abin ɓoye-ɓoye tun ina da su a shekara da shekaru. Ai in gaya miki sai fara tarar su ina ce masa mutunci. Abu dai ta kai ga har na je na ɗebo masa 'yan sanda. Ai da kike san mutumin shi duk tiritirin da tijararsa akwai tsoron 'yan sanda.
Ai da nake ta na tsane shi, nake ta mishi ɗiban albarka, haushi na kuke ji.
Ai yanzu na gane cewa ba laifinki ba ne ba. Yanzu na gane cewa shi laifinsa ne wannan, duk wacce ta aure shi ta auren kaddara. A kira min su.
Mantawa na ke ma fa fuska bi gare ki, yanzu in kuka ɗaya ki ce na ce. To na ce ɗin ni ba na tsoron sa, duk abin da ake faɗa ki faɗa, na san hali kin gane zan wuce.
Ta ki wuce to anti. Na gode.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Allah ya shiga tsakaninmu da mu.
Kai kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Suwaye? A'a. Yau.
Hajiya, sannu dai.
Sanna zuwa.
Sannu dai.
Sanna zuwa haba.
Sannu, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Baki da haƙuri. Ai da kin haƙuri ma tunda kuɗin sun zo hannu har gida zan kai miki.
To ai Hajiya, kin san su kuɗi ba sa son jira, zuwa da kai kuma ai ya fi saƙo.
Gaskiyar ki ne, gaskiyar ki ne. To bari a ɗauko miki.
Wallahi kuwa. To shi kenan Hajiya.
Kuɗi ai ya zo hannu.
Alhamdulillah, yau dai na huta. Na huta yau, biyan bashi ba za ta sake gani na a gidan nan.
Ba kwano a nan.
Wuyar ta dai a biya ni. Wannan bashi haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Na shiga uku. Hajiya, wayyo Allah na washi. Kin ga har na buge kafa.
Hajiya, mutuwa aka yi miki?
Baiwar Allah, ai gara ma mutuwa, dama na san mutuwa ai ana yin ta.
To, ni dai yanzu tukunna mama, ina kuɗin? Fara bani kuɗin kanki ban labarin abin da ya faru.
Wallahi kuɗin ne kin gani inda na aje su yanzu sun ce in ɗauke su inda na aje su. Ban gan su ba.
Haba mama, ni fa wallahi matsala ta da ku tsofaffi. Sai mutum yana cikin nishaɗi za a mai biyan bashi, sai kaga sun ɗauko wani soki burutsu kuma na daban dan salon raina ya ɓaci.
Ke, so ki burutsu ma nake miki? Ƙarya kenan na miki, to kuɗi an kawo su yanzu na neme su na rasa. Kuma sannan ki ce mun na so ki burutsu, wata ma ban ma san kuɗi ba kenan. Kin ga kar ki kuskura ki min rashin kunya. Ki banni da takaici na da ya kama ni yanzu.
Gaskiya gaskiya mama, ba girman ki ba ne ba. Gaskiya ba girman ki ba ne ba. To dama da biyu. Dama da biyu wannan abun kun shirya shi ne ku yi min shi, a ce min ga kuɗi za a kawo, kuma yanzu na zo a ce min wai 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 an nemi kuɗi, hada wani salati ake yi, wai an nemi kuɗi ba a gani ba. Gaskiya ki shiga ki fito min da kuɗi, wallahi ba inda za ni yau sai an fito min da kuɗin nan.
Ke, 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 fitan mun daga gida.
Na gaji. Na gaji wallahi.
Wallahi ba za ki min rashin kunya in ƙyale ki ba.
Wallahi tab ijan.
Fitan mun daga gida. Ki fita daga gida ko in miki ihu wallahi. Wallahi an haɗa miki kafa.
Wallahi sai dai ki yi min ihu. Ni ma yau ba ni da mutunci akan kuɗin nan.
Fitan mun daga gida.
Wallahi sai kin bani. Tsohuwa, ina ganin mutuncin ki wallahi. Kin ga haƙuri nake yi da ke dama.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike.
Wayo! Wallahi ba zan fita. La ilaha illallah.
Fita. Fita.
Wallahi sai na dawo sai an ban kuɗin nan.
Fita, fita, fita. Haka kurin. Saboda ina ƙyale ki. Kin haɗa jikinki da tsohon ƙashi. Kan uba har ƙafafuna ku sun lallan ƙashi. Billahi na shiga uku. Na shiga uku. Yanzu ba san abin da zan gaya wa Alhaji ba. Haka nan zan haƙura in gaya mishi kuɗin nan babu su.
Yanzu haka suka yi mana?
Haka suka yi mana, wai ni za su ci amana. Rimi-rimi muka yi magana da matan nan. Aka zauna kamar gaske, wai ga kuɗi ga kuɗi za su bani. In je in karɓa, wai sai da na je suka raina min wayo, wai kuɗi ba a gansu ba, wai kuɗi sun ɓata, sun yi ɓatan dabo.
Ta nan kuma suka bullo? Dama sai da na ga miki a baya. Na ce miki ki banni na ɗauki mataki akan bawan Allah nan. Na faɗa miki in biki manta ba. Saboda ni na san makwantarsa, ni na san me zan masa. Na ce zan haɗa shi da ma'aikata, kika ce na yi haƙuri. Ba yi haka ba? To tun a lokacin wallahi na san haka za ta faru. Saboda in ba haka ne ba, wallahi tallahi ba ki taɓa samun kwanciyar hankali ba, ni ma ban samu kwanciyar hankali ba. Za su samu a cikin bala'i. Amma
Gaskiya ya kamata a ce In dai ba su ba da wannan kuɗin ba, to fa yanzu zan riga in zira maka ido ne. Duk abin da ka ga dama ka ɗauka akan Usman, wallahi ba abin da ya dame ni. Tunda na yi musu ta laluma, na yi musu ta Allah, na yi musu ta Annabi, ba sa gani. Wannan wani irin wulakanci ne? Ita fa tsofai tsofai da ita fa. Da ni da ita aka zazzauna da 'yan uwanta, aka ce lallai za a karɓi kuɗin nan, wai sai da naje wai babu kuɗi, kuɗi sun ɓata saboda tsabar an raina min hankali.
Ni na san yadda zan yi. Ki ƙara ban dama ta biyu. Na san yadda zan yi. Kuma da wallahi sai ya kuka da kansa. Kuma sai an samu mafita. Ina mai tabbatar miki da wannan. Ba za mu bar abin nan ya wuce ba. Kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu samu mafita akan.
Haka za a yi. Ni ba ma dama ta ɗaya na baka ba ko ta biyu, ta goma ma ni na baka, in dai akan Usman ne, akan kuɗin nan, ni komai ma ka je kai, ni dai kuɗi na su fito.
Ba dan ke ba, tun kwanaki na ɗauki mataki a kansa da haka baki faɗa ciki ba. Na gaya miki ni na san yadda zan, kika ce lalle lalle in yi haƙuri za a samu mafita. To amma insha Allah tun da suka biyo mana ta nan gurin, ni na san yadda zan yi. Ki saurara ne kawai.
Shikenan, ni ma shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
To shikenan.
To yanzu me zan je in dafa maka?
Ai duk abin da kika dafa ina so.
Bari in je in tafaso maka taliyar 'yan yara.
Ko me kika yi ina so kin san.
Yawwa sweetie na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya halicci maganin kowace irin cuta, ya sanar da mu maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta. Kawo yanzu mu Allah ya sanar da mu shi sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen malamanmu, kuma hasali maganin nan gadarsa muka yi. Ɓangaren masu cutar sikila tsakanin maza ko mata, wannan Allah ya jarabce su da ita ko kuma aka haife su da ita. Cikin taimakon Allah muka ɗau wannan maganin muka bai mai larurar sikila, da yardar Allah duk kamun da ta yi masa za ka ga yana fitsarar da ita. Babban adres ɗinmu
Yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano.
Muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Sai su same mu a Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Sannan mazauna jihar Gombe muna a garin Billiri, unguwar Bishiya.
Mazauna ƙasar Chadi.
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya 090 99
39 2353. Ɓangaren WhatsApp muna amfani da
07044135362. Sai kun zo.
Maganin yana da amincewa daga hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi masa rijista shaidar maganin yana yi.
Yawwa sweetie na.